Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin bidiyo namu na yau. Da fatan kowa yana lafiya, sannan kuma ina muku godiya da yadda kuke bibiya ta, kuke barin comment, kuke liking da kuma shawarwari da kuke bamu a cikin wannan channel ɗin. So yau bidiyon da muka kawo muku shine bidiyo ce da za ta muku amfani sosai, irin mutane da yawa suna da buƙatar wannan bidiyo. Abin da muka kawo muku yau shine hanya kawai da za ka yi amfani da shi ka ga me yake faruwa a cikin masallacin Makka ko kuma masallacin Manzo Allah da ke Madina. So wannan hanya ne hanya mai sauƙi kawai daga cikin wayarka ko kuma kana zaune a gidanka, kawai daga wayarka za ka na ganin me yake faruwa a cikin masallacin Makka da kuma masallacin Madina 24/7, daga safe, dare, yamma, kullum kawai kana ganin me yake faruwa a cikin masallacin Madina. Kamin mu je cikin bidiyon namu kai sai da Allah ina roƙon duk wani wanda bai mana subscribing ba, a kasan bidiyon zaka ga wata rubutu mai alamar ja, sai ka danna akan da zaka ga ta dawo baka, sannan sai kai liking na bidiyon ka kuma sharing na bidiyon da yan uwa da abokan arziki. Ba tare da bata lokaci ba, bari mu je cikin bidiyon namu. So kamar kullum yadda muka saba, idan za a ɗauko kowane application za mu je ne kai sai kan Play Store, sannan mu ɗauko wani application da muke bukatan aiki da shi, mu zo mu yi installing nashi, sannan ta zauna a kan wayanmu kamin nan mu je mu buɗe wannan application ɗin mu fara aiki da shi. So haka yau ma za mu yi kai sai za mu je kan Play Store. Daga kan Play Store ɗinmu za mu je kamar haka. So yanzu gashi na shiga Play Store nawa. So abun da za ka yi a nan, sai ka zo ka yi searching na Ka'aba Live. So za mu bar muku link na wannan application din a ƙarƙashin description na wannan bidiyo, sannan kuma za mu ajiye shi a comment na farko. So ka duba duka biyu, za ka samu wannan application din a ɗayan biyu in nan. So abun da za mu yi a nan shine mun yi searching. So application da ya fara zuwa na farko shine wannan, suka ce "Watch live Makka and Madina 247 Makka live stream". So ka kalla Makka da Madina 247, awa 24, Makka live stream. Stream ne kawai, ma'ana irin live ne, abin da yake faruwa a real life zaka na kallo daga cikin wannan application din kai sai kowace rana. So yanzu anan bayan ka danna installing, ta gama installing, so kai sai mu danna kan open kamar haka. So ganin application in ta buɗu, Makka Madina live. Sai yanzu anan muna ciki, idan ka lura a saman nan akwai inda na riƙe, yanzu zaka samu an rubuta Makka TV, sannan a saman nan akwai Madina TV a gefen damansa, sannan a ɗaya gefen kuma akwai Quran TV. So wayannan abubuwa nan gurin na farko wanda aka ce Makka TV, so gurin ne da zaka kalla Makka in ta waje talabijin hanyoyi guda biyu. Misali na farkon, idan ka buɗe ta kamar haka, so tana loading, network in da ba shi da kyau a guri na anan. So loading in zai iya ɗaukar lokaci gaskiya, yanayin yanda nake kuma yanayin damuna da muke ciki yanzu, network in ba kyau gaskiya. Yanzu anan ba za ta iya yin playing ba, so sai mu koma baya. So amma da za ta iya playing kai sai za mu iya ganin me yake faruwa a cikin masallacin Makka ko kuma masallacin Madina. Yanzu daga nan ka kalla nawan tana loading, so network nawa ba kyau a gaskiya, so ya ƙi a lokacin da muke wannan bidiyon, amma ɗazun nan ma na gama ganin wannan application ɗin kai sai. Sai yanzu a nan kawai abin da za ka yi, in dai kana bukatan ganin Makka ne, sai ka zo ka zaɓi ɗayan channel ɗin. Wani akwai channel har guda biyu a Makka. Sai yanzu sai nan kuma ɗayan gefen Quran TV. So Quran TV kuma guri ne da ake kira'an Qur'ani awa 24 kullum. Ka je kai kawai yana karanta maka Qur'ani ne. So shi yana da channel ɗaya, biyu zuwa uku. So duka channel ɗaya, biyu zuwa uku ɗin, wani lokaci zaka iya samun su suna aiki, wani lokaci kuma zaka samu biyu na aiki ɗaya baya yi, ko kuma ka samu biyu na ba sa yi ɗaya yana yi. So duk lokacin da kake bukatan jin kira'a, so ɗaya daga cikin su nan zaka shiga zaka samu kira'a. So wannan kaga na Madina channel guda biyu, shi ma na Makka channel guda biyu. Za mu bar muku link na wannan application din a ƙarƙashin wannan bidiyo. Da fatan wannan bidiyon za ta maka amfani. Kana ganin Saudi Arabia, kana ganin Makka ko Madina, in ma ka saba zuwa kowane shekara ne, yanayi na corona shekarar bana ba za ka samu zuwa ba, to za ka iya ganin me ke faruwa daga cikin wayarka a wannan masallaci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da fatan wannan bidiyon ta burge ka kuma za ta maka amfani sosai. Sai mun haɗa bidiyo na gaba.